Rana inda a yau mu tattauna da Usaini Dogo Mai Goro, sarkin yaƙin Alhaji Mamman Shata, don mu ji yadda al'amura za su fara wakana. To amma bari mu saurari wannan waƙa da ke bisa inji. Barkanmu da dawowa a daidai wannan lokaci kuma a cikin wannan shiri na Aiki Duka Aiki Ne. Kamar yadda na gaya muku, ni Najib Mustapha Bawa Tsafe zan jagoranci gabatar da wannan shiri, inda a yau a ranar 18 ga watan Yuni, a rana ce da Alhaji Mamman Shata ke cika shekaru 24 da rasuwa. To za mu tattauna da wani wanda ke aikin tattara waƙoƙin shi Alhaji Mamman Shata a manhaja irin ta zamani. Muna tare da Usaini Dogo Mai Goro, sarkin yaƙin shi Alhaji Mamman Shata, da za mu kasance tare da shi a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri da za mu gabatar na Aiki Duka Aiki Ne a wannan rana. To Alhaji Usaini Dogo Mai Goro, muna maka barka da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci kuma a cikin wannan shiri na Aiki Duka Aiki Ne.
Barkanmu dai jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka.
To na san yan uwa suna tare da kai waɗanda suke bibiyar wannan shiri, a irin su Malam Sadiq Soja, a duk da yake na ce yanzu ya zama manomi.
Manomi ba?
Ya zama sojan Najeriya na.
Ya zama
To a yau ashirin da ko in ce shekara 24 kenan Alhaji Mamman Shata ke cikawa da barin duniya, da kuma yadda ku kuka taso, duk da yake ba ku hulɗa da shi kai tsaye ba shi Alhaji Mamman Shata, to amma kun yi hulɗa da waƙe-waƙensa da kuma yadda ƙauna take tsakaninku da Shata. Yanzu akwai ci gaba daban-daban daban. Ɗazu muka tattauna da Dr. Aliyu Kankara, inda yake bayanin cewa ci gaba ma zai zo nan gaba, tunda da ana yayin kaset mai zare da waɗansu abubuwa da garmaho da wasu abubuwa, yanzu ga shi an koma a memory da wasu abubuwa, da kuma yadda ake tuttura waƙoƙin Alhaji Mamman Shata ta manhajar WhatsApp da waɗansu abubuwa. Da ka shiga cikin wannan harka ta ƙoƙarin tattara waɗannan waƙoƙin Alhaji Mamman Shata, me za ka ba mu bayani dangane da wannan al'amari?
Eh, gaskiya ne, kamar da waƙoƙin Shata suna cikin garmaho ne, ya zo faifan kaset na rediyo ko kuma na bidiyo. To tafiya ne tafiya aka mai da shi CD, ya koma DVD. To yanzu abin ya ci gaba, saboda ka san fasaha na zamani tana ci gaba sosai yanzu. Yanzu ya koma kan memory card ko kuma a same shi a WhatsApp, ka kafafen sada zumunci na zamani kamar WhatsApp, ana samun shi a YouTube, ana samun shi kuma a Facebook.
Da Telegram.
Da Telegram. To an buɗe page page page, shafi shafi na waƙoƙin Shata. Kamar ɗazu a shirin ku da kuke da Alhaji Hassan Hadi, na ji kun ce 20, wurin 30 da wani abu ne ma.
Group group ɗin.
Eh, group a WhatsApp kenan.
Ni da na ce akwai 25.
Na ji ku ɗazu ina kuna tattaunawa.
To sun ƙaru kenan.
Sun kai wurin 30 da wani abu.
Yanzu.
Eh, yanzu haka. Kuma akwai group ɗaya akwai mutum mai mutum 800, akwai mutum 300, akwai 250 ɗin, akwai 200, duk haka haka haka. Mutane daban-daban. Kuma wani abin zai baka mamaki, ciki da wajen Najeriya. Akwai 'yan ƙasashen, akwai 'yan Kamaru, akwai 'yan Chadi, akwai 'yan Ghana, ka gani, akwai wanda kuma akwai 'yan Sudan, akwai 'yan Libya. Abin mamaki ma zai ga akwai mutanen Libya wanda suke sauraron waƙan Shata sosai. Abin da ke mamaki, akwai Algeria, zaka samu Algeria haka, su ƙasashen Larabawa, tana Saudiya wanda nan ma gida ne ma.
To duk wannan manhajar ta zamani ce ta haɗa ka da su ko kuwa?
Duk manhaja ta zamanin nan ne ta haɗa mu da su gaba ɗayansu. Akwai mutanen mu da suka zauna America, akwai su a Ingila, akwai a Rasha, haka da sauransu, duk suna sauraron.
Kuma duk masoyan Shatan ne.
Kuma duk masoyan Shatan ne, kuma maza da mata. Kamar yadda kuka faɗa magana, kuma abin da zai baka mamaki, mafi akasari akwai manhajar mu ta kan YouTube. To akwai wani wuri da zaka shiga, zaka iya gane shekaru wanda suka fi sauraron Shata daga shekara kaza zuwa shekara kaza, daga shekara kaza zuwa Eh, 'yan shekara kaza.
Ko 'yan shekara kaza, 'yan shekara kaza.
To abin da zai baka mamaki, 'yan shekara 24 zuwa shekara 40 sun fi yawa.
To ko da suke da tu'ammali da wayannan manhajojin
Eh, sun fi ilimin abun, eh, sun fi ilimin abun. To kuma zaka suna da yawa, amma daga nan kuma zaka samu masu biye musu daga 40 ne, daga 40 ɗin nan kuma zuwa shekara 60, su ne suka biyo musu na biyu a cikin yawan masu sauraron Shata haka.
Dattawan
Saboda ka san in kai rijistan zaka sa shekarunka da suwaye da sauransu. To sukan tace mana, sai su ga wanda suka fi saurara a manhaja na YouTube kenan. To za ka shekara 24 zuwa shekara 40 sun fi yawa, daga kuma 40 ɗin zuwa kuma 50 da wani abu ne, bai dai karasa 60 ba, su ne suke biye musu. Sannan sai kuma inda ka 14 zuwa 18, su ne kuma suke biye musu. Sai kuma suka 60 da wani zuwa sama, su kuma za ka kaɗan ne, ba su da sosai.
Shi ita wannan manhaja ta Telegram wadda ba kowa ke amfani da ita ba, sai daga baya za ka gani ana nuna maka wani ya join, wani ya join. Yanzu a wannan shafi da kuma inda ake sa waƙoƙin Shata, komai nauyinta da aka sata a nan Telegram ko ya al'amarin yake?
Shi Telegram duk a cikin wannan abubuwan, Telegram ya fi su daɗi.
Ga mu dai.
Ga wanda ya saba da amfani da shi.
Eh, ga wanda ya saba san shi ya fi mana daɗi da sha'ani. Shi idan ka ɗora abu in yi shekara 100, in ka zo kana rubuta sa abin za ka gan shi a wurin. Ba fata nake ba ko wayanka ne ta ɓata ko aka sace ko ta lallace, a ce za a je a yi wiping ɗin nan, da ka dawo kai ka ƙara zuwa kai downloading ka sauke manhajan Telegram ɗin.
Ya sake dawowa. Wannan manhajar ta wannan Eh.
Kana saukewa ka shiga wannan group ɗin, da ka shiga duk abubuwan da ke ciki za ka gansu. In waƙoƙin sun ɓata, ba kamar WhatsApp ba.
Ba In mun goge shi kenan.
In an goge ya ɓata shikenan, ai yawwa shi Telegram Ya tafi kenan.
Ya tafi kenan.
To shi Telegram yana da wannan daɗin abu. Kuma zuba waƙa muke, zuba waƙa, mun zuba waƙa ya fi 10,000, har yanzu ba ake yi. Sai an nemi, sai an tambaye ka wata waƙa ma ka shiga nema abin zai baka mamaki, sai ya gabata kai. Wallahi sai ya gabata kai.
Kuma duka waƙoƙin da aka zuba.
Duk a waƙoƙin Shatan da aka zuba na bidiyo da na audio da hirarraki da ake da irin wannan duk suna kai, mutum insha Allah zai same su.
Alhaji Hussein Dogo Mai Goro, ku ire-iren ku 'yan zamani da kuke bibiyar wannan al'amari na Shata. A ina ce 'yan zamani ba ina nufin wai 'yan yara ƙanana ba.
Na gane.
A'a, abin da nake nufi dai shiga cikin waɗannan manhajoji da zamani ya zo da su da kuma yadda kuke ƙoƙarin aikawa da su waɗannan saƙonni.
Manhajoji, zamani.
Wani abun da wasu al'umma suke muku dariya na ƙaunar Shata ku da kuke yi. An ce har yanzu fa ba fa wani abun da kuka yi tartibi yanzu dangane da gidan Shata ko wani abu, wanda mun yi biyar da wani mai bincike akan gidan Shata ya ce gidan fa yanzu ya zama kango, ya zama kufayi a nashi na nan Musa, wani wurin ma gidan marke an ce an saida ko wani abu.
Gaskiya ne.
Shin ba wani yunkuri da ake wai na ƙoƙarin irin waɗannan abubuwan dan dai a yi tartibi ko da waɗanda aka yi da su masu gaskiya ne su yi?
Eh, gaskiya ana yi. Ana yi. Ka san wani magana ba za ka zo, ba za ka zo kafafen yaɗa labarai ka faɗe shi gaba ɗaya ba.
Me ake yi?
Akwai masu yi, akwai wanda ake yi. Gaskiya ne gidan shi na Musawan ya zuzzube, kuma dama yana cikin wasiyan shi kada a siyar. Ya ga 'ya'yan shi da 'ya'yan shi a gyara.
A gyara.
Kada a siyar da gidan shi, ko me za su siyar da kada siyar da gidan shi da ainihin garin shi na yawa wasiyan shi.
Mun ji wasiyar nan yau ma a hirar shi da Halilu.
Yawwa, to alhamdulillahi. To kada a sayar da wannan gidan, gidan na nan tsakanin da Allah ana nan ana ƙoƙari. Ana ƙoƙari wannan gidan na Musawa.
Saboda ga masoyan sun yawa.
Har sun yi yawa, gaskiya ne. Har gidan shi ma na Huntuwa ana ƙoƙari. Amma ka san wani abu sai kun haɗa da gwamnati. Kamar misali gidan shi na Huntuwan nan.
Ma'ana individual haka ba su iya ba.
Yawwa, saboda yawwa kamar a ce gwamnatin jihar Katsina za ta karɓi gidan ta mai da shi gidan tarihi.
Ɗaiɗaikun mutane.
Saboda gaskiya ana zuwa bincike kan Shata sosai. Za ga ɗaliban jami'o'i daga ciki da wajen Najeriya sukan kira mu.
Mu ma nan suna damun mu ba wai ko ina ba.
Yawwa, to alhamdulillahi. To in aka ce aka samu wannan gidan, ka gane, ya zama gidan tarihi, duk wanda ya je Katsina zai biya wani kuɗin shiga ya shiga, gwamnatin jiha za ta samu kuɗin shiga a wurin. Tana shiga ta duba abubuwan shi, za a tara kayan kiɗan shi da rigunan shi da komai.
An ce kamar yadda ake a nan gidan Mumbai da kuma Arewa House da wasu abubuwa haka.
Yawwa, yawwa, sana'a ɗaya wurin hall na taro na menene ko bukunkuna, gwamnatin jihar Katsina ake so. Da an fara yunƙurin tsohon gwamnatin an fara tattauna da ita. Ka gane, to amma ba a gama ba, amma muna sa rai wannan gwamnati sabuwar da ta zo in ta gama zama dindindin insha Allah za a ci gaba da tattauna ta girgije yawa.
Yawwa. Ta girgije kan wurgi.
To insha Allah za ta dawo wannan gidan, muna so a mai shi gidan tarihi ya zama na jihar Katsina, a sa abubuwan tarihin shi. To a nan za a taro su abubuwan shi da labaran shi da tarihin shi da waƙoƙin shi duk a ciki. Idan mutum yana buƙata zai mai sauƙi idan ya je wurin ya samu ko mai neman tarihi daga ciki ko wajen Najeriya.
Na'am. To yanzu wannan yunkuri dai ana yin shi kenan.
Wannan yunƙuri insha Allah ana yin shi.
Yau 18 ga watan Yuni.
Eh, insha Allah ana nan ana yin shi, da yarda Allah kuma za mu samu ci gaba, za mu samu haɗin kai ga muna addu'an samun nasara ga wannan gwamnatin da za ta zo ta amshi wannan ƙoƙari za mu kai mata in Allah ya yarda.
Ka faɗi wannan magana shekara ta 2023. To amma abin ku yanzu ya fara damun ku kenan yadda aka bar wannan wurin an ce gashi ana zagaye nan a shiga nan a shiga ta nan.
Gaskiya gaskiya yana damu tsakanin da Allah, yana duk wani masoyin Shata, in dai kana son mutum ai ba za ka so abin shi a ce ya lallace ba ko a ce nashi ya lallace. In dai kana so soyayya na gaskiya za ka so mutum da abin shi da iyalan shi da kuma ba za ka so an ce ga suna cikin wani hali na a ce inna lillahi ko ni yasu ba.
To yadda wannan tsari yake da kuma wa'annan waƙe-waƙen Shata.
Eh,
A me ya burge kan Shata kai tunda na san kila ko ka gan shi bai fi sau uku ko sau huɗu ba kila.
gaskiya mun gan shi bai fi hakan ba. Tsakanin da Allah, dan gani na da shi 1994
Ah, to shekarar mu da ke da mu da abokan shi kenan.
da muka gan shi yawa, ni Funtuwan naje takanas ta Kano oke a tsafi Allah sarki.
Ni kuma Tsahe na gan shi. Tsahe na gan shi. Eh.
Funtuwan naje, to amma ka san yana da wani kurjini. Shata da kurjini, yana falon nan a buɗe, falon ƙasan nan. Na wuce na kalle shi, na je na dawo na ƙara kallon shi.
Ka kasa magana.
Na a'a, na ƙara wucewa na je na dawo na kalle shi dai. To akwai wasu yara yan fito da na sauka gidansu, su sun ma kasa, da na wuce na farkon na dawo sun kasa, sai ni sai na ƙoƙari sai na shiga. To da na shiga dai da ɗan mutane za su kai irin mutum biyar haka dai a dai ƙasa haka, shi na kan kujera a falo.
A falo da inda ai al'adar shi zama falon nan.
Ai al'ada na zaune yi da yamma, da yamma sai na tsuguna sai na gaishe shi.
Zaure.
To lokacin kwarjinin mu ni dai na kasa bayani. In ce mishi daga Kaduna na zo, abin da ya kawo dan gan shi wallahi na kasa. Dai gaishe shi dai, ina wuni lafiya, na gajiya lafiya. Sai kenan dan shiru jim na tashi na tafi.
Ba wani abu da ya
Wallahi ba wani abu da ya biyo baya. Da a ce irin yanzu ne to kaga da a sayawa. Wallahi haka nan na tashi na tafi.
Na, to daga misali ka ci gaba da hulɗa da 'ya'yan shi, duk ƙaunar ce ta Shata ya sa duk ka zo
Da kan sun Gaskiya duk ƙaunaci da 'ya'yan shi. Allah haɗa zumuncin mu da 'ya'yan shi maza da matansu, kusan su duka gaba ɗaya muna hulɗa da su yanzu na mutunci da zumunci.
Kakan yi takarar ka je inda suke?
Eh, gaskiya sai dai in mun haɗa taro wani zubin. Da yake muka haɗa taro kamar irin rana yau ɗin nan muka haɗa taro wannan shekarar dai Allah bai an haɗa ba. Ko kuma Disamba muka haɗa taron wani taron gani da ido. Shi wannan taron muna kiran shi taron gani da ido na masoya Shata. Shi ma mutane sukan zo daga ciki da waje.
An taɓa yi a Kaduna?
A ba a yi a Kaduna ba.
To.
Muna sa rai dama wannan karan a Kaduna muke sa rai za a yi shi da izinin Allah. Ƙarshe da aka yi shi mun yi shi a Kano, an yi a Katsina, an yi a Kano. To muna sa rai insha Allahu daman a Kaduna ne. Lokacin da aka gama taron, Abba Malam da gida gaba ɗaya sai sanar cewa eh, a Kaduna za a yi taro na gaban Allah su da. To taron da muke shirin yi kuma kafafen yaɗa labarai har na waje sukan turo wakilansu da kafafen gidan TV da rediyo na cikin gida Najeriya, jihohi daban-daban sukan turo wakilansu a zo a zazzauna a yi tsare-tsare, a shirye-shiryen da aka yi su ɗauka, da kuma masu kyamarori na kansu sukan zo su ɗauki wannan taron.
A wannan lokaci da kuma yadda wannan aiki ke tafiya da kuma waɗannan bayanai na Alhaji Mamman Shata, me ka fi son gani a yi yanzu ko me ka fi son yanzu ya wakana duk da gashi bayan mutuwar Shata?
Eh, tsakani da Allah abu biyu zuwa uku nake so. Na farko, kamar yadda na gaya maka, mai da gidan nan ya zama gidan tarihi na dindindin. Saboda ka san an ce a mai da wuri gidan tarihi kamar Arewa House ɗin nan, za ka kusan kowa ta so ya gan shi ne. Saboda kaga kuma an tafi za a tafi kuma a bar shi, zai zama gidan tarihi wanda zai daɗe ana amfana da shi, kuma za a ringa samun tarihin Shatan shi kanshi a wurin in aka mai da wannan gidan. Sai na biyu, kamar wannan gidan nasu na Musawa, su ma aka je aka gyara shi, kai ko ba a gyara shi ba irin gida na zamani ba, ko da irin gidan da aka mai da shi na laka, saboda ni na fi so a mai da shi ma irin na lakan, irin na daɗin, saboda zai zama tarihin, zai fi zama tarihin haka inda yake.
Da a ce an yi
Eh, da a ce an yi gini wai na zamani a mai siminti a mai bulo, a'a, ni na fi so a mai da shi yadda yake na da. In danni ne gaban gidan a sa mai danni, in kuma wannan ne a bar shi ya zama ƙasa ne a mai a bar shi a ƙasan shi, in saman bunu ne a bar shi a saman shi haka, zai fi zama tarihi kasan lalle ka zo wuri sama da shekara 100 ga irin wurin nan kuma yana nan.
Inda aka haife.
Eh, inda aka haife.
Ɗakin da aka Ɗakin mahaifiyar ta Lariya.
ɗakin da aka haife da ni yana nan. Eh, na fi so, Hajiya Lariya. To na fi so a mai da shi irin wannan da yake ka san ba mutane a ciki, ba kowa, to ka san yau da gobe zai zube gini na Albarka yau in da mutum a ciki za ga haka.
Dole ya zama hanya.
To na fi so a mai da shi gidan shi na ƙasan shi, shi ne zai zama ainihin tarihi idan mutum ya zo za ka tuna shekarun baya da daɗewa. So kaga abu na biyu kenan. Abu na uku shine kamar irin wannan tare-taren da ake duk shekara, shi ma ina son ƙarfafa shi da a samu ci gaban shi, ko da a ce gwamnatoci ko irin kamfanoni masu zaman kansu ko ɗan kasuwa wanda su ringa ba da gudunmuwansu ko ɗaukar nauyin shi yin shi. So kaga da mun fara abin kamar ana cewa ranar tunar Shata ne, to daga bara sai na lura wurin sati ɗayan akai ana abin, sai zama sati ɗaya na tunawa da Shata ne. Kafafen yaɗa labarai irin ku da sauransu suna ta shirye-shirye a jihohi daban-daban, dan yawanci akai suna turo mana, yawanci akai ana turo mana.
Na ji Nasara Rediyo.
Yawwa, sun turo nasu jiya. So kuma sai wasu ma za su turo yau insha Allah za su turo mu. So duk irin wannan sai zama kaga sati ɗaya ake yi. Ka gane kamar a ce yanzu misali kamar wani mawaƙi ya kaban Mali da ake yi, ka san ana yin shi Mali Day, ina ga 15 ga watan March ne ko 13 ne, na dai manta ainihin ranar. To sukan yi shi rana ɗaya duk duniya. To ni ma hakan na fata na nakan so a ce mana duk duniya an ɗauki kafafen yaɗa labarai, ko da ku ka taimaka abin kafin a shigo da jami'o'i. Ya kamata a ce jami'o'i department da suke karatun Hausa su ma su ɗauki wannan abu, ko da a rana ne, zai zama abu ne na raya al'adun Hausa. Ka gane, na raya al'adun Hausa da abubuwan Hausa da shi Dr. Mamman Shata ɗin ya ba da gudunmawa a kai. Zai zama ana bincike akan shi da ya haɗa shi kuma a duk shekara.
To bari mu saurari wannan waƙa alabashi, idan muka dawo za mu je ga masu sauraro kai tsaye, kila ko akwai tambayar da za su yi ma.
Dan Hotoro ya ce shi baya da kuɗin Najeriya a jiki ne, shi kuɗin shi na Argentina ne. In kana da buƙatar kuɗin Argentina ya baka 2,000, 2,000 na Argentina. Yana so Allah.
Ya tun da Allah ya yi ni kuɗin Argentina ban taɓa karɓa ba a wurin ka a yau da san. Kuɗin Argentina ban taɓa karɓa ba a wurin ka a yau na san su. To kaga ko ban je ba Argentina nan ina da kuɗin ta a aljihunmu. Dan daraja ka Hassan ɗan mamma, albarkacin Hassan Hadino, ko ban je ba Argentina nan ina da kuɗin ta a aljihunmu.
Amma dan darajar ka Hassan da Mamma.
Argentina ta iko Allah ta baka nasara.
To madalla, a barka mu da dawowa. Alhaji Hussein Dogo, ga wannan waƙa ta Alhaji Hassan Hadi wanda yana ɗaya daga
Ai sai ka tuna min wani abu da muka taɓa yi da wani mawaƙi irin na yanzu. Ba wai na raina duk mawaƙi da ka gan shi na da da na yanzu, kowa da fasahar shi. Saboda ni da kai ba waƙa muke ba, ka ce ka rubuta waƙa ma a sati ba za ka iya ba.
A an bani aiki.
Yauwa, to kaga ba fil ɗin mutum ba ne. Amma kowane mawaƙi yana da ƙoƙarin shi insha Allahu.
Na'am.
Sai muna magana da shi, sai nake cewa shi sai yana nuna mun shi kamar Shata fa yana kamar me zan kira tilawa kafin ya zo ya waƙa. Sai nake ce mishi a'a, muna magana da shi a ofis ɗin shi a Kano. Sai nake ce mishi a Shata bai wannan abun. To kaga irin wannan yanzu gashi yanzu fa yana waƙa ne aka tsaye da shi, aka ce ga kuɗin Argentina in kana so. Ka gane?
An baka dubu biyu
An baka 2,000 kuɗin Argentina. Kawai sai ya juya, kawai ya ringa ɗorawa kuɗin Argentina an bani kaza kaza kaza. In ka je Sai ya waƙe kuɗin Argentina, kuma waƙe Argentina, kuma a lokacin ai an yi ƙwallon Najeriya da Argentina, lokacin an yi wani Olympic, Najeriya ta ci Argentina.
Sai ya waƙe kuɗin ma.
Sai yake cewa na Argentina ta ci Najeriya. Can ya ka je na cewa in kun ci ma kuɗin mu, ai mu ko mun ci ku, mun ci muku kuɗin ku, kun ci mu a ƙwallo. Da yana ta raha dai a cikin waƙoƙin Argentina. To shi ke nuna wa cewa Shata baya tilawa in zai yi waƙa. Sannan kuma abu na biyu, za ga ai za a zo taro ne, za a ce mishi ne yi waƙa kaza, yi waƙa kaza, yi wannan waƙan, yi wannan waƙan, haka zai yi. Ba zan taɓa tuna ba, akwai wani ma'aikacin gidan rediyon Kebbi nan, Kebbi, Keffi nan Nasarawa State.
Keffi.
Eh, Keffi, eh. Ana hira da shi sai ya ce ya tambayi Shata wannan magana. An ce kana waƙa nan take, sai ce a sunan ka, sai ce sunan shi Aliyu. Kawai shi kenan kawai.
Malam Aliyu Keffi ba?
Ya Malam Aliyu Keffi. Shata Yawwa, Shata fara mai waƙa.
Na ji waƙa.
To duk irin wannan tsakanin Allah Shata bai da wannan wace yana zuwa ya tilawa ko ya haza kan waƙa baya yi tsakanin da Allah.
Ƙwarai kuwa. To Alhaji Hussein Dogo, za mu karɓi wannan. Akwai wai da kai maganar Mali dai shine wani turo maka ya ce maka kamar 11 May ne.
Yake yawa, Yawwa, ni ma dai na manta ainihin ranar.
Eh, Mali dai 11 May ne.
11 May ne ko? Yawa, to alhamdulillah ya mun gyara.
To,
Nagode. Nagode da wannan gyara.
To muna godiya a Ahmadu Balafa.
Gaskiya ne.
To a za mu je ga masu sauraro kai tsaye dan na ga lokacin yana hararar mu. Amma na so mu tuntuɓi Alhaji Sani Baba Yaro ko Sanusi Khalifa, a ɗaya daga cikin yaran Alhaji Mamman Shata. To amma dai in Allah ya da in hali za mu iya tuntuɓar su a kafin lokaci ya ƙure. To 09076422558 da kuma 08024850940. A sarki yaƙi, ga wani akan layi. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Malam da kin Mustapha ba za yi, barka da rana.
Barka kare.
Hassan garkuwan mai doka yan madagadar ga yanke kan layi.
To ja mu je garkuwan mai doka.
To gaskiya sai mu ce Allah ya shiga mu dakkan bawa ga Mamman Shata, gaskiya ya ba da gudunmawa, ko kanku kuma muna godiya da irin labarai da bayanan da kuke kawo mana. Gaskiya wannan mawaki ya shahara a Najeriya gore kuma muna godiya.
To mun gode. Hello, salamu alaikum.
Alhaji da jin zai barka da bari.
Barka kare, barka da wannan lokaci.
Daga kan mace da ke nan garin Jaji.
Wai ka je gona yau kuwa?
Eh, ga maka tun jiya. Ai tun da kamar irin to da jiya da yau mun ba da hutu gaskiya.
Allah sarki.
Bari a washa daga. Alhaji Najib.
Na'am.
Ko audio da na riske shi a wayata, wani cikin yaran mafishata na waƙa. Yake cewa lokacin da suka je addu'a yayin Mamman Shata a gonan sarki Daura, lokacin nan da bai duk ce ko
Da biyar.
Da biran.
Sarki mai dauran ya ce Shata mahaifinku ne, Allah ya gafarta mashi, amma ni aka yawa rasuwa. Ya ce saboda Shata ya faɗi wasu abubuwa da dama, amma zai iya faɗin guda uku a ciki. Ni dan faɗi guda ɗaya. Yake ce Shata a bar ma Allah. Ya ce bayan sun gama hira da Mamman Shata, sun gama hira, sai Shata zai tashi tafi. Sai ya ce ba sarkin Daura sai ka zo. Sai ya ce a Mamman Shata, kai da ka san halin da nake ciki, ni ban ma san an dakatar da sarkin Daura ba tarihin rayuwa na wallahi. Ya ce shekara guda ina nan kana sanin ana bincike a kai. Ya ce Allah da ya halitta shi ya gaya min cewa da Allah da ɗaukar mulkin. Ya ce kwana uku da yin wannan magana na Mamman Shata, Allah ya dawo da shi kan gadon sarautar Daura.
Gaskiya ne.
Wannan gaskiya ne.
Mamman Shata gaskiya bayanin ai ta da zuwa ki take cewa wali na ce ba ki kai ba. Wannan gaskiyar magana, Allah ya gafarta Mamman Shata. Kuma su ɗaukar nauyin nan, Allah ya ƙara ƙwarin gwiwa. Muna godiya Mamman Shata, Allah ya gafarta maka. Allah ya ƙara basira, mun gode ƙwarai.
To mun gode. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alhaji Najib, ina maka jinjina da fatan alkhairi.
To barka kare, barka da wannan lokaci.
Shaibu Abdullahi dan mutan Ali a nan Birnin Yero.
To za mu je Sha'ibu.
To alhamdulillah, gaskiyar al'amari sai dai mu yi addu'a Allah ya gafarta ma Dr. Mamman Shata.
Amin.
Tsakani da Allah ya kawo abubuwa wanda a cikin waƙansa idan kana saurara za ka taru da abubuwa fiye da yadda kake tunani. Wanda gaskiyan al'amari da ake ana samu kwatankwacin irin su ba yanzu yadda yan zamani aka juyar da abun ya koma wani gaba ɗaya ga nan dai.
To network ɗin wayan kamar ya ɗan ba mu matsala. To Abdullahi Aƙilu Jigunu, ina ƙoƙarin kiran Baba Yaro. To muna muku fatan alkhairi a daidai wannan lokaci. To Alhaji Usaini Dogo, ka je da al'umma ke ta yin bayanai dangane da Shata. Me haka yake ƙara muku ƙwarin gwiwa dangane da binciken da kuke yi?
Eh, shi ke kara mana ƙwarin gwiwa kuma shi ke sa mana yunƙurin haɗa taro kamar shekara-shekara wanda mutane za su zo. Ka san mukan yi shi ne rana ɗaya ka kwana biyu, kamar a ce jiya da yau, kaga jiya da yau mutane za su zo daga gari daban-daban, zai sa a samu a tattauna, a yi sharhi kan waƙoƙin Shata da mutane da Shata ya mawaƙa, kuma a yi zumunci, a yi hotuna, kuma sannan akwai mawaƙan da sukan zo suka naɗa shaɗantar da mutane a wajen. Ɗazu kuna maganganu a kacince-kacince da ake na tuna ana maganin mawaƙan da suka ma Shata waƙa.
Waƙa,
Akwai mutum ɗaya da aka naso ya faɗa, shi wanda shi Alin Kiɗa, eh, Ɗan Ƙwairo.
Alin Kiɗa.
Mutane da yawa sukan ɗauka Shata Ɗan Ƙwairo kamar wani gaba ne ko faɗa ne tsakaninsu. To ba su san a'a akwai zumunci tsakanin sosai ba. Wani zubin Ɗan Ƙwairo ma in zai wuce zai tafi sha'anin shi, zai biya ta Huntuwa ne, zai je zauna a gidan Shata ya ci ya sha, Shata har ya ba shi kuɗin mai wanda zai zuba a motansu, motocinsu, su kama hanyar tafiyansu ko kuma in suna dawowa. Ɗan Ƙwairo ya ma Shata waƙa gaskiya tsakanin
To bari in gani in waƙa tana kusa ma, Sarkin Yaƙi. To me za ka ce dangane da wannan waƙa?
Eh, awa na ji daɗi da Allah sama kula da wannan waƙan. Saboda mutane da yawa tsakanin da Allah ba su san Ɗan Ƙwairo ma ya ma Shata waƙa ba sosai tsakani da Allah. To mutane sukan ɗauka a gaba ne, faɗa ne tsakaninsu ko wani abu haka, sai ka zauna da mutanen Ɗan Ƙwairo ana ɗan magana. Na taɓa magana a wani group a Facebook, shafi ne na Ɗan Ƙwairo. Sai nake cewa ai Ɗan Ƙwairo ya ma Shata, sai suka rinka ƙarya ne, ƙarya ne. To alhamdulillah shugaban shafin shi ya san da waƙan, sai yake ce musu eh da waƙan gaskiya ne. Eh, Ɗan Ƙwairo ya ma Alhaji da kuma Shata waƙa da sauransu, har ya ba su, har ya ce musu ga numban shi, duk mai son waƙan ya mishi magana ta WhatsApp zai tura mishi.
Na'am. To a ita wannan waƙa da akwai kuma waƙa da shi Sani Sabulu ya mishi da kuma irin su Shehu Ajilo da kuma irin su a ɗan Anacen kamar yadda shi Alinke wato ya ambaci wasu abubuwa ne a ciki inda ya nuna alaƙar shi da Da shi
Ana ce baiti yayi. Shatan. Akwai wani ɗan Kamaru ma da yawa, shi ma wata mutane ba san ta sosai ba. Wani ɗan Kamaru ne ma shi ma Shatan waƙa haka. Saboda soyayyen shi da Shata. Ka san Shata ya ɗan je Kamaru da waƙa saboda Gambo na Amdare ɗin nan haka.
Abbo.
Abbo kayan haƙuri, Abbo na Amdare. Saboda shi ya je Kamaru sosai haka. Shata ya shiga Kamaru da waƙoƙi sosai, ya ma 'yan Kamaru waƙa da ban ma da Abbo ɗaya mutan 'yan Kamaru to har Paul Biya ma ya ma waƙa.
Paul Biya.
Paul Biya shugaban ƙasan su yau, shugaban ƙasan Kamaru haka. To shi kuma waƙin da soyayyen shi da Shatan shi ma har ya sa shi ma ya ma Shatan waƙa haka shi ma.
A binciken ku da ƙididdigan ku yanzu kun iya ƙidaya waƙoƙin da suke a rere yanzu akan na'urori da ake iya jin suna Alhaji Mamman Shata?
Eh, gaskiya da na fara wannan na tattare wanda ni na tattare fa, ka san wanda aka ce ka tattare.
Kai binciken ka.
To na Na bincike, amma na san sun fi haka fa. Sun fi haka tsakani da Allah. Dan ni waƙoƙi sha ban yadda ka ci waƙa Shatan ma 10,000 sun haura.
Kai ka Eh, wai wayanda suke
Eh, sun haura 10,000. Amma wanda tattare wanda za a ce mun Ce mun kaza kaza, zai ce maka ko 7,000 a ƙasa.
Kan faifai. Wai da aka tattare Suna nan a rere.
Wanda za ce maka aka tattare, amma na san sun fi haka ba. Saboda har yanzu ni kaina akwai wanda na san su fa ina neman su ban same su ba.
Kuma ka san waƙoƙin?
Eh, na san waƙan, amma har yanzu ina neman su, ni ban ma same su ba.
To yanzu
Misali nake, ko baya cikin wannan lissafin.
To daga nan ba tsari ma yanzu an aika ma Kankara da sallah ya je a rera mashi wasu waƙoƙin da Shata ya tiya talabu.
Yawa, to duk akwai irin wa'annan abubuwan. Akwai kuma wanda ina da su ɗin yanzu na neme su na bata. Yanzu kamar wata waƙa ce ana interview da shi, sai mai interview shi ke cewa to an ce kana kuma waƙa yanzu kama kyamara waƙa, wannan kyamarorin da suke kallon ka lokacin an sa kyamara guda biyu ne, sai ya fara sai kyamara mai ɗaukan hoto guda a nan hagu guda a nan dama, wa yana wannan. To ina da waƙan, amma yanzu na fi wata ina sace ɗinta, ina neman ta a cikin waƙoƙi na ban ganta ba misali.
Kuma ka rasa inda ka
Na rasa inda na sa ta wallahi. Kuma in tambayi wani zan tambaya abokan da muke wannan hudan su ma na su nisa, amma waƙar ba wai akwai waƙar ta ba wai babu ita ba ne.
To a ƙarshe sarki yaƙi, me muke sa ran gani yanzu idan Allah ya kai mu a nan da ƙarshen Disamba ko shekara mai zuwa dangane da abin da ya shafi Alhaji Mamman Shata?
Eh to insha Allah dai muna sa rai wannan taron da na gaya maka, ko mi shi na Disamba ko kuma mi shi rana ita yau in ta zo na shekara mai zuwa a cikin nan garin Kaduna. Kuma za a sanar da wanda Allah ba shi ikon zuwa insha Allah sai ya samu ya zo.
To mun lalabi Alhaji Abba Malam dan mu kasance da shi kai tsaye a cikin wannan shiri ba mu samu ba, amma mun kasance da Alhaji Hassan Hadi, mun kasance da ita Hajiya Bilkisu Shata, mun kasance da Dr. ko in ce Farfesa Aliyu Ibrahim Kankara. In muka samu Malam Ibrahim Shehu in Allah ya da shi ma ba za mu bar shi ba. Malam Lawai Musa Dan Kwari ma za mu yi shiri na musamman da shi in abubuwa su dan zawo gare shi. To menene saƙonka na fatan alheri irin su Sadiq Soja da kuma kai Sarki Yaƙi masu taimaka mana akan waɗannan waƙoƙi da sauran shirye-shirye, menene fatan ka ga sauran al'umma?
To fatan mu zan ce dai mu ci gaba dukan gaba ɗaya dai mu masu wannan ƙoƙarin. Ba abu ba ne mai wahala ba. Abu ba ne mai sauƙi kai, abu ne mai wahala kamar yadda ka sani. Mutum nan take zai ce maka yana neman waƙa kaza, shi kuma tunanin shi kawai zaka shiga ka ɗauko mishi ne. Wani lokaci sai ka kwana 2 kana neman waƙa ko kwana 3, waƙa sama da dubu kaza a wayanka, ba kuma suna gare su ba. Da an ce ka je kan suna wai ka ɗauko, wasu suna da suna kawai zaka ɗauko, wasu fasar suna sai ka dinga saurara kana gaba da shi kana saurarawa, sai kai kwana 2 kana neman mutum. To akwai wannan wahala. Sannan kuma akwai wahalhalu ka ji mutum kana group kusa da 30, sai ka ji wancan na tambayan ka nan, wancan na tambayan ka a can, wancan na tambayan ka a can wajen, a lokaci ɗaya haka ba za ka iya ba. Kuma duk sai ka nemo su, mutane su ringa haƙuri da
Wai 10 gig yana ma kwana 3 ne kwana 2 saboda wannan buɗe buɗen da kake.
Gaskiya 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 baya mu bai wuce sati. Gaskiya 10 gig da wala bai wuce sati. Bai wuce sati tsakani da Allah abin da ake da kawai dai.
Na'am.
To a ƙarshe dai zan yi godiya ga wannan gidan kafa na Liberty da kai kanka da shi shugaban gidan rediyon gaba ɗaya. Saboda duk shekara kuna ba mu wannan gudunmawa, wallahi duk wani masoyi Mamman Shata muna jin daɗin wannan abu da kuke mana tsakani da Allah. Babu abin za mu ce sai soyayya tsakaninmu da ku kuma sai godiya Allah ɗauka wannan gidan rediyo da talabijin nan gaba ki ɗaya.
Na'am. To a can cikin group akwai irin su dan Madamin Birnin Magaji da
Akwai dan mada yawa da girma dan Madamin sosai, dan Magajin Birnin Magaji.
sosai
Eh, tsohon kwamishinan jihar Zamfara, muna godiya gare shi da shi kanshi Alhaji Hassan Hadi, Abba Malam, Barista Sula Umar, Kabir Kazaure, da shi Alƙaƙara, Malam Sadiq, a Sadiq ai na hannuna ne, officer kenan. Ya zama garban bici, ya zama sarkin noma Eh, dukkan su gaba ɗaya ana godiya gare su da Isa Kaita, da ana godiya da gare su da irin gudunmuwan da ake ba da na wannan harkokin.
yanzu. Ya zama sarkin noma yanzu.
Akwai injiniyan dandali duka, ka san mutane da yawa ka lissafo suna ne da yawa.
To a irin su Alnaman Shata.
Ga Alnaman Shata shi ma na mushi godiya, ga shi kanshi Iliyan, ga Iliya, ga
Isa Zaki na Mamman Shata ba a shi ke nan Kaduna
shi ma da ke nan Kaduna, yawa, insha Allah.
To Alhaji Hussein Dogo Mai Goro, a dole ne mu gode musu a yayyu mu irin su nake da baban Fati.
A sosai.
Duk da yake shi sarki da gida kamar ya kama wani gidan shi ma.
Eh gaskiya an dan samu dan wani abu ne.
To kuma dai haka ake
Gida haka ake, eh gidan rediyo zama guda biyu yanzu a Kano da suke shirin Shatan sosai, wanda suke sosai duk sati sati kenan. Duk sati sati suka yi wannan shirin.
To kuma anan shi ma Muhammadu Sayaya da ke
Sayaya na gidan rediyon Najeriya Kaduna, tsakanin Allah shi ma shi kansu gidan rediyon Najeriya Kaduna.
shi ma muna A
su ma muna musu godiya tsakanin da Allah.
Ai can ƙarshe ne.
Eh gaskiya ne.
An je makaranta.
Ai Shata da gidan rediyo kamar Hassan da Usaini ne.
A gaskiya.
Eh sun ba su gudunmawa, ya ba su lokaci.
banta wani bai hana a ja daga.
A to Ni ba Usaini ba, aka samu saɓani da Hassan din ai. Aka samu saɓani da Hassan din.
To Alhaji Zan Dogo, muna godiya a madadin kowa da kowa, musamman tashar 'Yanci. Najib Mustapha ba wa muke cewa na barku lafiya.
Lafiya zaki, Mamman baban
Kai.
Mamman mai daura zaki da zazana.